Nan ya ce mana zai fara mana wa safati saffa. Sura ta fara ita ma da rantsuwa, kamar yadda aka ce mana wala adiyati dabha, rantsuwa da dokin Imamu na Ali salamullah alai, ko washamsi wadduhaha wal layli idha yaghsha, ga sanan da sauransu. Wal fajr kaga rantsuwa ce, wan Najm rantsuwa ce, ko ne akwai dalili. To nan masha Allah ya fara mana rantsuwa da safati, mala'iku masu layi suna yin duti inda Allah ya tsare su su duti. Dutin nan ko koda abin da ya shafi falalar da aka mana na surati Yasin, da aka ce za a halittar maka da harafi ɗaya za a yi ma mala'iku 10 da shi da surati Yasin. Za su dinga bauta Allah har sai ranar da karasu, kuma bayan an gama binne ka su je su tsayu gaban kabarin ka su ta ibada safan. To irin wa'annan hal lura to haka. To wasafa ta safa shi masu fi na mala'iku waɗanda suke yin ibada a Baitul Ma'amur ɗin nan, wanda aka ce kullum 70,000 suke shiga su yi ibada, in suka fita sun fita kenan har abada ba za su dawo ba, tunda Allah ya samar da shi har a hura ƙaho. Kullum mala'iku 70,000 za su shiga su yi ibada a ciki su fita, sun yi ta ƙarshe shi kenan. An lura ba za su dawo ba saboda yalwa na Ubangiji. To ya ce wa saffa ta saffa ce kasamun bil mala'ika, rantsuwa ne da mala'iku al-mustafina wanda suka yi sahu sahu li ita'ati awamirillah, jira suke kawai Allah ya ce ayi ayi. Kajima su wa'annan an yi decoration suna tsaye ba a ba su aiki ba, jira suke kawai a ce ku yi kaza kaza da yajin ƙwaya kaza da yajin ku su je su yi kaza, suna nan tsaye kyam. Subhanallah, iko sai Allah. Haka ni ko saffan shine aka ce ta'akidi ne na wancan wasafa ta saffa da masu tsayuwa tsayuwa. Misali aka ce ka duba mana a cikin wayannan mutanen na tsaye wanne ne kaga ya yi tsaye ya tsaye ya dire. To kaga in ana program ne har din da aka bashi dutin musamman kuma kusa da malam escort, ai kaga tsayuwa suna bambanta da ta kowa ko. To wannan mala'iku ne wanda Allah ta'ala ya ba su duti, suna jira za a raba musu aiki. Ka gani ko fazajirati zajira, sannan kuma yake rantsuwa da wanda su kuma suna bakin aikin, masu tasrifin giragizai a sama in ana ruwa, to masu raba su, su kai nan su kai can, su kora girgije ya je cinye ruwa, a je gonar wani, a je gonar wani kaza. Ana fassara ta da wannan da kuma zajira ta zajira, masu kuɓutar da mu daga miyagun ayyuka. Yanzu ba an ce Allah zai ci gaba da mamu tsaro ba, mu da dukiyarmu da 'ya'yanmu ko? To ai akwai zajirati wa'anda in ma shaidanin Allah ne yayi wajen ka, saboda kana da wannan escort din ne ai yasa shi ba zai yi wajen ka ba, tunda su in sun zo kawai kona ne, su suna da antivirus a hannunsu. To kai kuma Allah ya kafa su zama maka antivirus zuwa nan mala'iku zajirati. In ya to za su hana shi wucewa, za a gwada masa akwai haɗari, in yana ce ya zo kawai haka za a yi masa. Kaga har sa'an suna sacin ai wannan abu ya girgire a ce kana cire kaza a jihunka. To shi wannan in haka shikenan an ɗauke shi, antivirus ne wannan mala'ika, wannan aljanna ya to wajen ka shikenan, kuma sai dai wani bayan shi. An lura to shine zajira ta zajira. To bangarori daban-daban daban da masu ba da kariya zuwa garuruwa ne, gidaje ne. Akwai ban Allah da shi yana zaune ba wai iya jikinsa ba, ba ɗakinsa ba, ba gidansa ba, ba unguwarsa ba, ba garinsu ba, ƙasa ka cokaf. Lokacin da Amerika ta haɗo gangan ko, lokacin da suka zo su tada abin da ya shafi babban birnin Tehran ɗin nan, ba Imam Khomeini ya ce in dai Ayatollah ba ya ce yana nan Allah ba zai bari a taɓa garin ba, saboda shi mai gani ne da idan Allah. Imam Khomeini kafa a ce na ce Ayatollah Allah ne, a mu ba haka muke ba. Faira muna faira tamu ma ta fita kowa, amma tamu tana da saiti. An lura yawwa, Ayatollah mai gani da idan Allah. To shi ya gano na Allah a garin wanda Allah yake kallon sa yake kulawa da shi, to shi ma ya gano shi. To saboda shi ya ce in dai yana gari Allah ba zai bari ba, American ta zo mu gani. Sai gashi ko jiragen da komai aka ce sun bace a daji, ba su koma America ba su zo Iran ba. America ta ce wata iska ce ta taso habus. To da ta habus da ta tafi, to ina ta kai su? Har yanzu ba san inda suke ba. Darajar rai ɗaya. To kaga ashe akwai wanda za a ci albarkacinsa ba nan ba ma sai a lahira ba, hannun duniya. Inda ba Ayatul ba hajjati, ina ai baje baje za a zo. Ka gani ko? Kai ka ce Allah ne ya sa masa suna bahajati, kwarjini na ko kwarjini na. To ya sani ma wannan ne ya sa masa bahajatin ko? Yawwa, bahajati kwarjini na. Yawwa, to shine. To fazajirati kenan, zajira ko? Suna irin wannan aikin. Saboda haka in muka dage su.
Su ne su dinga ba da tsaro akan al'amarin rayuwarmu muka dogara zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma daidai lokacin da ke karanta wannan, kar ya zama akwai shakka tsakaninka da Allah. Yanzu ba an faɗa ba, wannan ne aikin ta aka kawo mana daga manzon Allah, sai ka je kai to shikenan dai bari ne mu. To kai fa baka daga cikin wanda zaka samu wannan tsara. So ake kai tsaye kai yaƙini, ka gani ko, ka ce abin gannan ya ka sallama Allah, tun manzon Allah ne ya ce haka take. To shine ke wata suqu abin nan tazjiru sahab, yawa ya ce wanda take raba giragizai, kaga fassarar farko kenan, ko kuma take kore macuta ga zuwa waɗanda aka zo za a cutar. Wata suquhu ta kora shi zajaran korawa, shi ma wa zajira ta zajira mafa'uli mutlaqi kenan, ta gani ko, korawa korawa, ba wani ka'ida ko na tsaye ko dogaye ko gajeru, a'a kowa duk, ko zuwa gari kaza banda gari kaza, ko guri kaza banda gari, a'a, ko aljani kala kaza ne ba mu yadda ya zo kusa da wani ba, amma kala kaza yana iya zuwa, a'a ba ruwansu. An lura fattaliyati zikira, ka gani ko, a taliyati li kutubillah, da kuma mala'ikun da su aikin su bita na littattafan Allah madaukakin sarki, karanta karatu na farko shi ma ana fassara da mala'iku. Sannan kuma kamar munan da muke zama yanzu me muke karantawa? To Allah ya yi rantsuwa saboda akwai wani sirri da ya ajiye, yana rantsuwa da sirrin waɗanda suka zauna suke karatun Qur'ani daidai lokacin da suke karatun Qur'ani. To sirrin ikon abin da muke saukawa a wajen, ba an ce manzo Allah hadisi ne ce al'umma ba ta taɓa tattaruwa a wani ɗaki ba daga ɗakunan Allah Maɗaukakin sarki, ɗaki daga ɗakunan Allah. Rannan da muka fassara man bana lillahi baitan, muka ce iya masallaci ne? Na'am, mace a ba masallaci kaɗai ba, ko nan ai kaya ginawa aka yi gida ne, amma ga wani ɗaki mai shigo muna karatu, wanda ya ginawa ya ginawa Allah, ake aikin Allah. To saboda haka da wannan ɗakin da masallaci duk ɗaya ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To saboda haka mutane ba su taɓa haɗuwa a wani ɗaki daga ɗakunan Allah Maɗaukakin sarki ba suna karanta littafin Allah face rahama Allah ta lulluɓe su. Mu nan muna lulluɓe da rahama Allah, ko ba ku lura ba, muna lulluɓe. Masalla ala Muhammad wa ali Muhammad. To shi ma haka akwai sirri tsakanin makaranta Qur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ne ce fattaliyati zikira, da masu karatun zikir. Zikir shine yanzu a nan zikir din ya zo abin da ya shafi alqur'ani, ka gani ko. To kuma shi ma ana kawo shi a matsayin jeri na a'imma ko. Yanzu ai kaga akwai carbi wannan wanda ake riƙe ga wancan hannun Malam Abbas ko, muna da ahlul zikir, iyalan annabi ko, zikir din shine annabi. To fataliyati zikira yanzu ba ga kamar nan alama sai na riƙe ta muƙaddara ta, ba na ce alama carbi shine annabi Muhammad ba, misali ne isti'ara, inna la la ta an yadriba masala. Yanzu na riƙe ladanin ko, shi ake cewa ladani. To talihi su ne wayannan ƙwayoyin da suke biye da shi. An lura fataliyati zikira. To haka nan a zumra manzon Allah shine abin da ya shafi habbaza iqdi suladun wa fakarin an tafihi yatimatul asma'u, inji Sa'id al-Busiri ya ce madalla da iqdi sudadin wa fakarin, jerin jagoranci da albahari wanda an tafihi yatima, kai ne kurma kukurba, duk ba mu cika Hausa sosai. Akwai tsakiya ko akwai ana yin tsakiya da wani abu da ake ce ma hanta a jikin tsakiya ko carbi ga ladaninsa. To duk wani abun kwalliya yana da ƙato a jiki. To Sa'id al-Busiri yake waƙi annabi ya ce madalla da jerin jagorancin da ka zama masa kai ne kwaɗan, sauran kuma su ne wa'inda suke mabiyanka, ka gani. To sai ne fataliya ta zikira masu biye jere. Yanzu in na ja nan in ne haka in ce Ali ko Hassan, haka ana ja ha a ƙara zagayowa a dawo kan shi zikir ɗin. To har ana ɗaukar ita ma fataliya ta zikira, ko masu karatun Qur'ani ko kuma a'imma salamullahi alai, rantsuwa da a'imma su ne suke biye da zikir. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. To ita ma akwai wannan. To bari mu wuce, akwai wani ma amma bari mu wuce daga wannan ko shine. To shine aka yi wannan rantsuwa. Rantsuwa ce aka jero mana ga nan kala uku: wasafati safa, wazajirati zajira, fattaliyati zikira. To yanzu a mana jawabi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Kaga mutum ya gama faɗin wannan, in nan ƙofa ya zo ya tsaya, ai za mu yi shiru mu ji to wannan me yayi. In ma tafiya yayi bai faɗi magana bai koma ba, to dai tafiyar ta samu Najeriya mu ga me zai zo. Ku leƙa ku gani waye wannan, kuma ina ya tafi, ina yayi, ai tabbas a ga ina yayi. Da an ce ai ga ina ya je ya turo wasu mutane a wani kango, To nan ɗin za su zo. Wannan da zai turo ɗin daga can kankon komai nisan sa kan a zo nan shine jawabul qasami, jawabin rantsuwa. An lura in mutum ya rantse to ana buƙata ana jira ya ji me zai ci. To yanzu Allah ya gama mana rantsuwa da waɗannan hadda a'imma da manzon Allah da sauransu ko? To shikenan sai ya ce inna ilahakum lawahid, shine jawabin rantsuwa. Yanzu har Allah sai ya rantse mana ya ce mana Ubangiji ɗaya ne. To yanzu ya yi rantsuwa. An lura kamar a ce mahaifi ya tara 'ya'yansa sai ce wai kai baban mu me mu, wai kai ne baban mu kwa? Ya ce ya wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce ni ne mahaifinku. An lura ba nan mun ce wani ya je Lagos ya ƙone ya dawo ba. Kaga shi ai ba shi dan gidan ne, shi ba shi ne mai gidan ba. An ɗauka almajiri aka ce Allah ba da haƙuri kan matan gidan su gansa ko da mai ciki ko. To in shi ne mai gidan tafiya ya ɗan daɗe bai dawo ya haɗu da wannan accident ɗin na ƙonewa. Sai ce ya rantse da Allah shi ne mai gidan nan. Ja wallahi ka ba haka ba mu yake sai da ya bayani aka gane na ɗaya ko ba ku lura ba. To kamar wannan shi ma Allah ta'ala ya yi rantsuwa ya ce inna ilahakum lawahid. Haƙiƙa jawabul qasami kenan, ilahakum Ubangijinku abun bautar ku wanda ya kamata ku bautawa, lawahidun, wallahi shi kadai ne, har da lamul qasam. Ka gane ko? Amma sai mu ce tabbas shi kadai ne. Lamul qasam ita kanta lamun ta rantsuwa ce. Wallahi abun bautan ku shi kadai ne, shine wa Allahu. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya mana rantsuwa ce shi kadai sani abun bauta shi kadai ɗaya ne, shi ne shi Allah. Ta ya za a yi bautar? To dai ya gaya mana yadda za a yi bautar. Shi ne ce alƙasamu ilahakum lawahidun rabbus samawati, Ubangijinku shi kadai ne, shi ne ubangijin sammai bakwai, wal ardi da ƙasai bakwai, wa ma bainahuma da abin da yake tsakankanin ƙasai bakwai din, wa rabbul mashariki. Ka san daga nan ai zuwa sama ta ɗaya ai akwai wani abu, kana mutum yana ɗaga daga nan to akwai abubuwa kafin ya je. Ma bainahuma kenan, tsakanin kowace sama da sama akwai abubuwa, akwai duniyoyi na Allah. Kuma to duk Allah shi ke iko da su, kuma dukkanin suna ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Rasulullah. Ba muna nan muna ganin muna zaune da annabi ba, ko wani a ce masa ana ganin annabi ko a mafarki ko har yanzu annabi ana haɗuwa da shi yana ta da wannan ya tsirkun duniya ta ma ya kankanuwa mafi kankanta ko ina kuma mamalakan Muhammadu Rasulullah ce da Ahlul Bait gaba ɗaya. Ka gani ko? To ma bainahuma da abin da ke tsakani, wa rabbul mashariqi kuma shine ubangijin mashariq, ba mashriqi ba, aka kawo da jami'i. Tambaya, mahudar rana nawa ce to? Akwai wasu duniyoyin da su ma suna da masharik? Kwarai ko wannan aya ta gwada mana haka. Ba rabbul mashriqi ba, ai akwai inda ake cewa rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini ko? Kaga shi ma ai biyu aka kawo, mahudar rana guda biyu da maghribaini da maghribaini guda biyu. An lura musulunci ya fara da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, za a yi khatama da imamuna Mahdi a jalala ta'ala farajahu ashirin. Mashriqaini kenan, maghribaini guda biyu kuma fa. A rawajen ne saboda sha'aban nake ci a nan lokacin an cinye mana, amma da na je hota yan magana da na ce magaribi ɗin nan sai ne da da'awarsa. An lura, amma kilo ne ya wanda sai girum ko to shikenan rabbul mashriqain wa rabbul maghrib Muhammad da Mahadi din ko Ali da Muhammad kuma nan mu ce Mahadi da Sayyid su al maghribaini. Me yasa dan Fodiyo a jawabin sai yake cewa shi ya kasa magane wanne ne Mahadin? Ibrahim al-Maghribin ne, Sharafuddin ne, ko Jamal al-Badr ne, ko kuma Mahadin ne, mai wanne ne bai gane ba dan Fodiyo, amma dai ya ce akwai, kuma ga yanda ya kawo fassalawa, amma da ya so ya raba ya ce shi ya gaza raba, saboda in ya raba nan sai ga to ai ya zama Mahadin, in zai magana Magharibi sai ga to ai shine Mahadin, in zai magana Mahadi sai ga to ai Magharibin ne, in zai magana Jamal ai ga ai Magharibin ne Mahadin ne gaba ɗaya. To ya za a yi ne? Ya ce to dai shi dai haka ya iya abin da ya sani, bai iya tantance Jamal al-Badr da Magharibi da Mahadi ba, al'amarin yana gun Allah, amma dai ya ce akwai su. To kaga ma irin wannan shine ko baka lura ba? To shine. To saboda haka wa rabbul mashariqi, ubangijin mahudayyar rana na ɗaya. Wasu kuma sukan cewa ai daga lokacin da aka yi duniya aka yi rana ta bullo sau nawa? Ta bullo sau nawa? Mun san adadi? To shi ma aka dunkule aka sauƙaƙa kwakwalan mutane. Ka da wani kace masa akwai wasu duniyoyi kuma suna da rana sai ce ga rauci kai ya ba. Duniya za a yi da su. Kuma musamman na ce ita ma duk suna ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad. To shikenan.
Mahudar rana fuffutowa da ta dinga tana faɗuwa shikenan. A dawo yan ajin ƙasa ko duk mu tafi yan ajin ƙasa ɗin. Fuffutowa da ta dinga yi tana faɗuwa. Fa inna lishamsi fi kulli yawmin mashriqa. Tunda rana kullum ai tana fitowa ko eh haka ne to lahiya lau. Inna zayyana sama a duniya bi zina. Mu ne muka ƙawata sararin samaniya, muka yi decoration din sama. Zayyana sama, mu ne muka yi decoration din sararin samaniya bi zina, da kwalliya. An lura? Bi zina. Wace ce zina? Bi zinatinil kawakib. In baka san wace zina, alkawakib tauraru su ne zina. Inna zayyana sama a duniya bi zina. Wace ce zinatu? Aka ce alkawakib su ne wannan taurarin da muka fitar da su. Muna sanar muka yi decoration din sararin samaniya. To a nan ma za a fito da zinatu. An lura? Ta shiga mana malama ai sai da salamullahi alaiha. Alkawakib ƴaƴanta ko an ko an so kuma haka ne. In ma mutum kan kwakwalwarka bata zo wajen ba to dai haka Allah yake nufi. To yanzu kai ma sai mu da yan ajin ƙasa. Kwalliya ga ta na sama yi kamar an sa ƙwayaye. Wace irin kwalliya aka ce alkawakib? Da wani ya tambaya ce me hukuncin mun ce bi zinatin nil kawakib. Mace in ka ce zinatil kawakib mudafun wa mudafun ilaihi. In ka ce kuma zinatin lil kawakib badalil ihtimali kenan. Ane alkawakib su ne zina, azinatu ita ce kawakib shikenan dada. Badalil ihtimali in ji masu tafsiri haka suke faɗa malamai. Yawwa to haka to shine ke cewa sama'ar duniya. Duniya ita ma sai ce mana alqaribatu minkum. Sama ta kusa. A sama'ar duniya sama ta kusa. Daman duniya haka ake ce mata ai ta kusa, yar kusa. A duniya in aka ce mana dinan wa duniya ko duniyan wa dina, to ana nufin duniya da lahira. An lura? To wannan sama ta kusa. To bayan wannan saman akwai wata kenan, kama ce bene ne mai hawa bakwai, sai aka ce rufin ɗakin nan na ƙasa mu muka ƙawata shi da fitintulu. Wani ɗakin ƙasa na farko hawa na ɗaya, to na biyu fa, na uku fa, na huɗu fa, na biyar fa, na shida fa, na bakwai fa. Sama a duniya wannan tana didididin ta kusa hawan ƙasa. To ya ce shi ne ya matsa, mu muka ƙawata ta da zina minkum. Ya ce bi zinatul kawakib, da kwalliyar taurari. Fa innahu alkawakib, fa innal kawakib, domin taurari din muzayyanatul lana, an yi kwalliya ne da su a gare mu. Kuma in mun dawo a imma din misali, su ma sun ce mana ai kunu zainan lana ko wala takunu shaynan alaina. Ashe kaga magana ta fito. Su ne kwalliyar mu, suka ce mu ma mu zama musu kwalliya, sai alfahari da mu. Duk inda muka je ko a lahira da su za mu yi alfahari. Kai waye jagoran ka? In ce Ali dan Abi Talib. Ko in a yanzu ne mala'ika ya tambaye ka wane ne imamin zamanin ka? Ya ce Imamu na ma eh na yi haka mana sara ce haka. Ce ai shi sai mun taba kai in zan faɗi sunansa da mai ce kai ashe ka gane. Ce a to ba gane ba. Sai saboda haka in ya ce maka waye imamin zamanin ka, sai kai haka, sai ka ce ajjalallahu ta'ala farajahu asharif. Su ma ya sara maka ce lalle kai na daban ne, shikenan ka hai. An lura to amma aka ce wa imamin zamanin ka, to wani ya ce Imamu na Ikara, wani ya ce haka ne da lalima limamai. So sarkin limaman Kano ko waye ya ta faɗuwa ba ruwan Allah da wayannan limamin zamanin ka, ba na masallacin fage, ba na masallacin unguwarku ba. A'a, ka tsaya a zo a karatu a gane me ake nufi da imma, saboda kai a mamaye mutum ko. Waje annan kawakib, muka sanya su wannan taurarin, an lura, hifzan, har wala yau ba wai suna zaman kwalliya ba ne kadai. Hifzan antivirus ne min kulli shaytanin maridin, ga dukkanin shaytani mara kunya. Tun da aka haifi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka daina wuce wannan sama a duniya din. Amma da suna da iko su ratsa duk duniyoyin nan su yi yawo su dawo. Amma tun da aka haifi mai duniyar iya nan suke, ba sa ƙetarawa can. Yan can ne suka santa sai annabi Muhammadu. Su ma yan can tasu in ta ƙare ba sa iya wucewa daga waccan su can. Ita ma haka, saboda menene? Malamin ɗaya ne, sai shi sai 'ya'yansa su ne suka san duka. To kuma dama suna da bushara inda an haifi mai wannan abun gaba ɗaya to kun daina zuwa. Sai shi kaɗai yake da masaniya, ba wanda zai riga shi. Kaga ba wanda za a yi na nan su ba da labarin can, alhalin ga mai nan ɗin ga mai can ɗin, a bakin annabi za a ji. Saboda Allah ya riga ya tsara a ji kai tsaye daga annabi sai ya doɗe can ɗin ba ta shigowa. Saboda haka ana nan tare da su, balle su riga annabi su zo kafin ya je ya kawo wani saƙo na can Su zo su ce ai za a yi kaza, ai a sama ma an yi kaza. Da annabi ya faɗa ce la boka wani ma ya ce dama ai haka. Kai ashe dai ko to ko dai bokan nan annabi ne, ko kuma shi ma annabin nan ko dai boka ne. An lura? To da aka datse a shiga tsakanin su shikenan. Bokanci sai dai sai buku buku iya nan ƙasa. In sun ba da labarin ƙasa sun ce gobe za a yi kaza, za a yi kaza kaza, ai nan ne ko? To in sun isa su faɗi labarin can. To shi bayan ya gama nan ma sai mana labarin lahira da wuta da aljanna, an yi kaza da aljanna, ana da kaza da kaza da kaza. To duk da wa'annan abubuwan zaka ji suna faɗa. To aka ce wa hifazan, mun sanya su zama arwala antivirus ne min kulli shaytanin marin, daga dukkanin shaytani mara kunya, shine khabithun mugu. Fa inna man sami'a minhum kalaman min as-sama'i rumiya bi Shihab. Domin duk wanda ya je ya sauraro, in ma sun ruga za su jiyo din, balle ma ba sa jiyowar. Ai tunda Allah ya daɗe ba su jiyowa, amma dai ana samun marasa kunya su ce su keta wannan Harisa. Ka san akwai masu yi Harisa rashin kunya ko? To masu yi wa Harisa rashin kunya su daina, ba a kansa aka fara ba. Daga cikin aljanu, in wannan aljanin yana cizon ka shaidani, to kai ne zaka daina Harisa nan ƙasa, nan ma ka rinka Harisa duk inda ka je surutun ka harisawa harisawa, ai harisawan nan. Kwanaki wani ya zo na wani babban wani mutum mai kama da baka tafe ya zo nan garin, wai jawabi yake, wai yan uwa su kai ƴaƴansu inda za a yi masa tarbiyya. Ya ce amma abun mamaki ga mutane sun tattaro ƴaƴansu bai harisawa. To su Harisa ina suka samu tarbiyya? Harisa ina suka samu tarbiyya? Waye ce mana Harisa ƴaƴana ne? Tun da waƙiya zuga waye gana da harisawa? Waye sai ya gana da su? Ba a je an nemi za a gana da su ya ce a ba aikin ka ba ne ba. To dole ne sai an gana. Ai su an gana da su tun kafin waƙiya da ma. An sa masa batira dalla dalla, ba sa rauni ba sa lo, duk bala'in da za a yi suna nan har lokacin da za a yi faraj. Ajalallahu da Allah faraj, ko ba kun lura ba, suna nan. To saboda haka su ma akwai daga cikin aljanu shaidanu masu raina wannan Harisa da aka sa suke duti na safa ta safa, ya ce ya zo su wuce irin da ya ce a ina an yanzu ba da ba ne ba. Da sun rabo kawai sai cap sai a cafe su a jikin wannan fitila. Ga ta dai fitila ce kwai ne, amma kuma antivirus ne, ba sa wuce su balle su yiwo magana. Duk wanda ya je wajen to ya gama yawo. To haka ba aka gaya mana kuma a falalata aka ce mu ma in mun karanta, muka karanta da gaske, to mu ma za a mai da mu haka. Duk wani mugun iblisin shaidani in yi wajen ka, Allah zai masa haka, ba zai taba shiga jikinka ba. Zai ce tsoron ka ba yake, in turo shi akai sai dai ya zaɓi wani rago-rago ko a iyali ko a wani abu mai rangwamen ibada ko wani makamancin haka, sai ya shiga jiki, amma ba zai zo wajen ka ba. Saboda menene? Allah zai wakkala maka wannan mala'ikun kai ma irin yadda suke gadin sama, suna gadin bawan Allah a nan ƙasa. An lura? Ke ne yake cewa sami aminhum kalaman mina sama'i rumi, sai a jefe shi bis shahabi, da wannan Shihab. Shahabi shine nace mana antivirus fasara zamani, amma shahabi shine bakin wuta. In an ce Shihab ana nufin gungume, amma wa ya ce gungume ne? Dan an ga yana da haske ko? Amma ai ba wanda ya tako ya ce, amma ga dai sunan sana an faɗa mana gungume. To shi kenan sai mu ce antivirus yanzu mu kuma za mu ba zamanance zai gane ko kwamfuta ka wani abu ya shiga, ai akwai abin da kililim ya fito da yan kunnuwansa ya kama, yawwa shine antivirus. To za mu jefe su da shahabin, bari mu ce tsohuwar fasara ko bakin wuta. La yasamma'una, ka gani ko? Kaga ba su jiyo ba ne. La yasamma'una ila al-mala'il ala, ba su taba zuwa su jiyo wani abu daga mala'il a'la ba. Mala'il a'la, ka gani ko? Saman da ba wannan ba, mala'il a'la daga sama ba su jiyo wani labari ba, ka gani ko? A wajen wa al-mala'ika na mala'iku, khawfan minhum, saboda tsoro, tsoron mala'ikun ba su iya ba, in ma sun dosa su yi kwana. Shi ne wani abu mai kamar mashi da ake cewa ko, to ai Shihab din ne, wanda da muna yara an ga wannan abun a sama wulli a ce Allahu akbar, Allah jikan musulmi, musulmi ne wani babban sarki ya mutu. A jefi shaidan din gaje sarki haka ce Allah ji kansa, eh bai ga kansa ba ka cillo shi ya lura. To shi ne, to wannan kenan khawfan minhu, saboda tsoro daga mala'ikun, wai qudhafuna ay yurmauna, ana jefo su min kulli janibin, ta ko ina za a buɗe musu wuta, gabar da yamma, kudu da arewa, ta ko ina za a yi musu ruwan wuta, sama ba ta shigowa, ina akwai tsaro, subhanallahi. Min kulli janibin, ka gani ko? Duhuran ay li ajali dahri wa tardi, saboda tsaro Alhaji ba gurin wasa ba ne, shine aka ce duhuran tsaro, sai ma aka mana wakafi a wajen ko aka ce kana da iya wuce, amma dai a tsaya asara, ce duhura Gani ko? To shine tsaro ne. Ya gani? Saboda haka wannan tsaro ne yasa ake haka. Walahum azabun wasibun. Sannan kuma suna da azaba dawwamammiya, shine da'imin, ita ce wasibun kenan fil akhirah, a lahira. Yanzu wanda aka jefa ɗin nan zai ƙara rayuwa? Ya tafi ina? Lahira. To shine aka ce walahum azabun wasib, kuma za su je su tada babban azaba. Yanzu sun wa a harsa harshen kunya, su kuma Allah ya riga duk faya ko faya ne su wancan harsa. Mu namu da yanzu da yake da an ci afuwa ko afuwa ne yasa ake zo har a zage su, a ce musu ma dan ƙauye, sai dariya ya kalle ka. Shi ba faya ko faya ba ne ba namu nan, shi yasa ake zuwa. Amma duk da harsa suka zama ko dai kan na faɗa wani ya je ya tsorata ce ka gani ko, shi yasa muka ce a ɗauki mataki a kan harsa nan. Ko ga to bari ba za mu faɗa yadda Allah zai mai da harsa ba nan gaba. Lura? To saboda haka illa ya ce al-istina fil akhirah kenan. Illa to aka yi mana isti'nasi min wawin na cikin fi la yasama'una ɗin nan ba sa jiwa. Yana yake ce illa man katsifal katsafata, sai wanda ya yi wauce wauce, ya yi sata sata, ya kukutsa. Amma tambaya, in ya kukutsa ya kukutso din, yanzu misali ai har sa an raba duti wani lokacin akan yi a wuce ko, amma ana cikin tattaki yau da sista ta ce wannan sista ta kusa da ni fa, ni ba na ga kamar na dan so in ga gemu ya leko ta cikin hijabinta. Ce Allah kuwa, ce Allah ku kira hasira da fa hijabin fa ya dan motsa fa. To man ka tsibar ka tsaba ta kenan. Ya yi shigan mata ya zo ya hau layi, ana tafiya ana cikin tattake, ya sista ce kai anya wannan fa takon sama ba irin na sistoci ba ne ko ga lura ba. Sai dai wajen ce kai anya, ta ce to a kira harisawa. Harisa zo a ce sista salamu alaikum. Ce wa alaikum salamu. Ce a ko da ya aske gashin baki ai za a gane, ka san irinsa akwai ɗaukan matakai. Sai su shiga munafukai. Niqabi ɗin nan ko kaga ba shi a cikin addini. Lithami ake ce masa aishi. Niqabi aka mai da ake cewa niqabi, ana iya cewa niqabi, ana cewa lithami, amma wannan makarar kura ce ai, bai da bambanci da face mask in ana corona. To da ta wuce ai sai a ajiye, ko corona ta wuce sai a ajiye, amma suna nan suna munafunci da ya yanzu. To ga niqabi ga face mask, to in ta fito ko ƴan gidan ku ce ma ba ka gane ta ba, ta je ta yi shegantakar ta dawo. To shine man ka tsifar ka tsafata. Saboda haka in aka ji aka gashin ko gemu ko gashin baki ya bullo ta cikin abin da ya shafi hijabi, kaga sai a ce to ai ba mu san sista ke ai wani ɓangare ne, ku da matan garin ku gashin baki suke haka dai ko? A ce to dan cire mu gani sosai, ko in yi kobe aka kai. To kaga sai mala'iku ya zo. To shi ne marka tsifar ka tsafata kenan daga ciki. Su ana iya samun wanda zai kukkutsa din, amma zai dawo? Ba zai dawo ba, labari ba zai dawo ba. Saboda haka sai har sa maza su zo su ce to ai kai in duti za ka yi a cikin mazan har sa ya gabata ka zo ko ya ta tafi da yi suna fira kamaje can a nan ce kaga wannan hijabi ya sawo ga hoton sanan dai ku dai tambaye shi daga ina yake, mun ga bai kama da mata ba, shikenan sai a danka shi hannun su. Kuma daman akwai abin da suka iya a gani, shi ne zai musu cikakken bayani cewa ga daga inda yake. To a cikin wannan shaidanin ana samun haka na mutanen da na aljanu. To shine yake cewa ai istaraka min kalamil mala'ika, ya dan wafto daga zancen mala'iku, ba har ba ne ya zo cikin harisawa ya shiga. A gama mitin din zaman da aka yi na harisawa tattaunawa, sai ya miƙe sai citim aka cika aka makalla wata dukkanin da baɗi kila sai aka duba ga a ashe DSS ne ko kuma intelligence ne na soja, ai ID card ne ya faɗo. Ya ce aka makalla ga ID card ɗin kenan. Ka san su shak ma haka sun sha, sai da ma sun sha ɗauka a abin nan a gyalle su wata rana dab da waƙiya ma ya wani haka wata rana ya ce masa amshi wannan, ya ce ka daina wasa da ID card ɗinka, kaga inda wani ne ya ɗauka a nan ya gan shi ba ni ba kana da matsala. An lura kuma ɗaiɗai wanda suke irin wannan manya-manyan ma'aikatan azalimai da suke gyalle su waɗanda sai bai musu wannan ɗaya bayan ɗaya ba. Tambaya, yarwa suke? Na'am? Yarwa suke? To kaga Allah ne yake sawa a ɗauka a kai masa, shi kuma ya zo ya masa handilin ya ce to wannan ya kamata a daina wasa da shi, kaman ai kai ne wani wani ko eh, to ya kamata a daina wasa da wannan, ka san mun sani. Ya ce aka makallau Lallai a daina wasa da wannan shikenan an bashi. Ko baka lura ba? In za su gaya muku duk sun sani an musu haka kowa ɗaya bayan ɗaya hisaban ya tsira. A gani ko? In sai yana magana ce ga su nan da wani da wani da wani duk in mun ga dama sai mu nuna, amma ba za mu nuna ba. A lura? To kaga kamar irin wannan kenan. To duk dai illa man gaɗibar gaɗa bata kenan. To shine fa atba'ahu shahabun thaqibun, sai shahabun saqibi ya bibiyo shi ya ce huwa abin nan yasqibul jawu, taurari ne da yake haske ya haska ya bata a sama. Su irin masu wannan aikin nan suna haske su janye, su haske su janye, su antivirus. Ka san ko danja ce a wani abu ai, ko babur ne, ko in mai ya kusa ƙariya, ko ai akwai wata danja da take harba a ce kai danja, ko ta ɓangaren abin da ya shafi mota in ta yi zafi ko mai ya ƙare ko ta larura dai, ko in mota bata rufu ba, ai danja ce take nuna. To su ma haka suke, shahabun saqibu tauraro ne amma mai siginal, yana siginal din abu zai faru, ko ga wani nan, ga wani nan. Su kuma sauran masu kama da sun gani sun sani ku matsa, sai amma matsa a bashi waje. Da ya zo kusa da ya ji wuf, kamar yadda wahainiya take wa abin da ya shafi ko kuda ko a za ga ta zo harshen ana bi a hankali a hankali a hankali, sai dai ka ji magana ɗin ta bashi cap za ta bashi kenan. To irin wannan. To da dare ina ga man dan mu gane ko ai abin nan fastaftihim, yanzu wa'annan shahabus saqib din ko kuma su mutanen da suke jayayya da annabi da iyalan gidansa, Allah ta'ala ya ce fastaftihim, ne fatawa a wajen su. Ba muna da ajibatul istifta'at ba ko amsoshi na istifta'at, fastaftihim kenan, ne fatawa ma'ana tambaye su. Ahum ashaddu khalqan, su suka fi wahala halitta, amman khalaqana, ko kuma wanda muka halitta kafin su. Yanzu da mu daga yau abin da ya baya wanne ya fi yawa da wanda Allah ya yi da ya zuwa yanzu? Mu muka fi yawa ko su suka fi mu yawa? Kuma wanne suka fi ƙarfi da yalwar arziki? Duk sun fi mu. Tambaya da Allah ya yi, ko kuma irin mala'ikun nan da ake kamuwa, ko kuma wannan saman da Allah ya jera, duk gashi nan Allah yana dai tambaya akai. Ahum ashaddu khalqan, su suka fi wahala halitta ko suka fi tsauri, su ne mafi ƙwari. Mutum ne ya fi kowace halitta ƙwari da ƙarfi da girma da barazana da ban tsoro. Sha to mina sama'i, daga samai, an man kalakana, ko kuma wanda muka halitta. A gani ko mina sama'i, daga samai, wa mafiya da abin da ke cikinta. Fa innal khaliqa li ashaddi qadirun ala ba'th al adhafi, wanda ya halicci mafi ƙarfi, wanda ya halicci mafi ƙarfi ya ƙarar da shi ya dawo da shi, to ai ya fi masa sauƙi yayi rarrauna. Azab kenan mafi rauni, akwai ashaddu mafi ƙarfi, azab shi kuma mafi rauni. Li'annahu qasamun qismun min al-khalqi ko qasmun min al-khalqi, rabo ne, qismi ne na daga halittu. Shi me munan mutane wani ɓangare ne na daga halittu. Na san ko in ba sauro ba ko irin su kaji, ko kaji ma an kai wasa, akwai abin da in kaza ta yi dan adam ya ce zai yi, zai ji ba bayani. Shi kuma da abin da ya ta yi. Mu ne mafi rauni a halittu. Yanzu mutum in dafawa za a yi sai an feɗe, sai an babbake, wajen gyara ma duk kafi sauƙi. Kaza kamata fi ka wahala gyara ko tantabara, sai an yi biga an yi waye. Amma shi ko mutum yanzu nan da an daddatsa shi a saka ba ma za ka gane cewa wannan feɗe ne ko kaza kaza, a saboda kai naman ne da manzon laga na. Sai mutum an yi azan zai gane ashe dan adam duk rauninsa ma ya ɓaci. Naman ne gaba ɗaya kusan da guda tsoka ce Allah ya gata nan. To kuma wai shi yafi kowa rauni a halittu, amma kuma shi yafi kowa rashin kunya. Ka gani? Hum ashaddu khalqan amman khalaqana. Man ce mai ma'anan ma taglibul aqil akai, saboda aqili ake magana. To a mutane din ma ai an yi wasu kafin mu, kafin a saukar da wannan Qur'anin an gaya mana Adawa da Samudawa da sauransu ko. To da kafiran Adawa da na Makka wanne fi ƙarfi da girman jiki yadda ake kwatanta mana? Don haka to an ce mana man khalaqana, wanda muka halitta kafin su. To haka yake za a ɗauka da iya mai da ita a ce ma khalaqana, taglibu ghairi aqil alal aqil, irin su giwa, su doki, su waye, duk ga su nan. In a cikin ruwan ne za ka ga abubuwa ga su nan kala kala masu tsauri. Mu ku ga mu ko tashi ba ma yi, ko gudun ma ba ma gudun mu yan mitocin mu kaɗan ne, an lura, amma sai fitina. To dai tambaya Allah yake, mun fi sauran wahala halitta ko kuma mun fi su ƙarfi? Mu ma za mu ce a raƙumi ɗayan ya zo ya baza Kano ko wani mai fafansa.
In ya zagaya sai ya baza Kano. To shine shi ke cewa inna khalaqnahu min tinin lazim. Ai mu muka halicce shi, ma'ana Allah yana sane, tambaya ce taubihiyya. Sai ce inna khalaqnahu, mu ne muka halicce, min tinin lazibin, daga tabo lazibin wanda yake mai yauƙi. Ka san akwai ƙasa, ana yin kwaɓa ƙasa kan ai gini da ita. In mutum ya wajen Zaria, ai ana mata aƙalla kwaɓa uku an ruɓa ta. To shi ma ce mun halice daga taɓo, taɓon ma kuma sai da aka ruɓa shi, shine lazibin, wanda an ruɓa shi. Ka gani ko? Min tinin lazibin ya bambanta da wanda ba a ruɓa ba. Ka gani ko? To shine sai ke cewa abin nan multasaqun, wanda yake ya ɗamfaru da juna, da ya bushe an taɓa zai yi murya. Saɓani yanzu kaga bulo, ƙasa ce ake bulo da ita, ƙasa ce ake tukunya da ita. Amma irin yadda ake sarrafa ƙasar yin tukunya, in an gama tukunyar, in aka yi bulo shi kuma in ka taɓa tukunya za ka ji ta yi magana ƙyar ƙyar ƙyar. Shi ko bulo fa zindindin, ko baka lura ba? To shi ɗan adam haka aka yi fa, sai dai abin ya zama kasko kasko. Dan lokacin duk ƙofofin jikin Annabi Adam iska ta shiga ta fita, an ce shaidan sai zai ya buga cikin ƙyar ƙyar ƙyar, akwai rigima, na samu gurin aiki ciki ba nan nan akwai buƙatar dole sai an ba da wani abu a nan. To tun da sai an nema an zuba a nan, na samu gurin aiki, ba su kawai a gama halittarsa ɗin da Allah bai yake ba, kuma Allah yana sane yake ƙirƙirawa ce wannan bari a gama shi. Na gano wasu gurare guda biyu tun kan a yi sujadan ma yana gaya mala'iku, kun ga wannan da ake halitta, za ku sha mamaki. Allah ko ya daɗe yana masa wa'azi na ƙungiya, wa'azin izala, ya daɗe yana masa kan a gama Adam sai ya zo ya nuna ce kun ga wannan da ake halitta, za ku sha mamaki. Ce a da an gama za a ce diya fi mu. Ka san ga yanan dai gaban mu akai ya je bubuga ƙyar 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 ƙyar, kun ji nan gun da na buga yake ƙarar na eh akwai abin da za a rinka zuba a ciki, nan za mu samu kasan mu. Ko baka lura ba? Sai su dawo su shiru, ya fi mu ce ai ba ma abin mamaki ba. Akwai ɗan sama da za a ce ya fi kowa, shi kuma shi ma ya fi ɗan nasa, shi ma kuma ɗan nasa yana da ya da za a ce ta fi kowa, shi ma girmama ta yake. Shi ne babban wulaƙancin wai sai da zara fa yake nufi. Ba abin da shaidan bai gaya wa mala'iku da aljanu ba kafin a yi, tun kan ai sai da zara ya yi bayanin ta. Adamu zai zo ya ce annabi ya bi shi, annabi zai zo shi kuma gaban mutane zai rinka bai mutane kunya, ya tashi ya girmama mace. Shi yasa ai da ya shiga bultu ya shigo cikin jama'ar Muhammadu Rasulullahi ya ta kashe mata, yanda Fir'auna ya tun kafin a samar da sai daɗin, yanda Fir'auna ya dinga kashe jarirai. Ku tambaya ku ji, akwai wani mutum ya yi shahara wajen kisan mata, bai taɓa kashe wani sarkin yaƙi namiji ba, amma buge mata yanzu ne fa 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 fa. Shi ne ma ya kashe kanwar Sayyidina Abubakar. Yau ido ɗaya ya mata, ashe ido ɗaya ya mata pap, ya mata ta ido ɗaya fita. Ya saba kisa, ita ta yi sa'a ma ai da ba kashe ta ba. To ilimin ku sai da ya zo ya kashe wannan dai sai da zara ɗin nan dai tun nan da yake gayawa cewa an gama. To da Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Shi ne yake cewa dhu'b da rauni, bal ajibta, ya ce ba haka ba, mun san kana mamaki ko ya Rasulullah, abin nan bal ajibta wa yaskaruna, na san mamaki kake, suna wannan istihza'i da suke da shigantaka da suke, na san za ka yi mamaki, sun fi kowa rauni. Yanzu yanzu nan ɗan ciwon kunne ko haƙori da ya kama za ga ya tsuguna na birima, ce aka yi ce a haƙorinsa ne yake ciwo, amma ce kaga shi nan da ya miƙe ya ji shi garam, sai ya ce mana ashaddu minni quwwa, bai da wata kuwa sai kwawa, an lura. Amma in ya ji gagam sai miƙe ce mana ashaddu minni quwwa. To shine yake cewa da manzon Allah bal ajibta min inkari humul al ma'adi, kana mamaki da inkarin mai rauni akan makoma, wa yaskaruna minka, kuma kai har suna zuwa suna maka izgiri, sai nan ka ce wa idza dhukiru. To shikenan, aya ƙarshe ce muke, suna maka izgiri ko suna mamaki, sun ce ba makoma kuma suna ma izgiri. A ina Allah da ya ce ya aiko ka, ina yake, yaushe ne za a yi? To daɗa wannan dai za mu yada zango a nan, sai Allah ya kai mu satin sama. Allah ya kare mu faɗa sharrin shaidan, alfarma annabi da iyalansa. Allah ya taimaki sayyid, ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad.